Masana'antar fina-finan Hausa, kamar da suke kiranta, ita ce mafi shaharar masana'anta wacce samari da 'yan mata ke rububin shiga kuma suke kallon hakan a matsayin shahara. Sai dai kuma ita ce sana'ar da ta fi shahara wajen baƙin jini da suka. Da in ka ɗauki irin sana'ar su sai da ƙwaya, sana'ar ganye, karuwanci na kai tsaye, babu wata sana'a da wasu matasa suke ganin ci gaba da su shiga cikin wannan sana'a, har ma da wasu iyayen suke ganin 'ya'yansu in sun shiga sun ci gaba, hakan abin alfahari ne. Amma kuma al'umma tana Allah wadai da wannan sana'a irin masana'antar fina-finan Hausa. Shin fim ɗin ne ya janyo musu baƙin jini ko kwasalan da suke tafiyar da fina-finai? Ba a Najeriya kaɗai ake fim ba, ana yin fina-finai a ƙasashen duniya, kuma musulmi sukan yi fina-finai, yayin da wasu suke ƙazaman fina-finan ba da suka wuce na Hausa fim, yayin da wasu kuma suke yin fina-finan da suka tsara nasu tsafta, saboda kwata-kwata tsarin nasu ma bai shafi irin waɗannan fina-finan na nanaye ba, ya fi kama da fina-finan tarihi. To duka idan muka duba abin, menene ya janyo wa 'yan fina-finan Hausa mugun baƙin jini game da ita wannan masana'anta? Ba kuma ba ne illa abubuwa guda uku. Abu na farko, tasirin addini a cikin al'ummarmu. Kasancewar al'ummarmu ta Hausa Fulani, al'ummar arewacin Najeriya, al'umma ce da ruhin addini ke yawo a jikinta, take kallon addini da al'adarta a matsayin abu mai tsada, mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce ta kiyaye shi har ƙarshen rayuwarta, ta gadar da shi a cikin 'ya'yanta har zuwa tashin alƙiyama. Fina-finan Hausa sun zo da abubuwan da ka iya kiransu da suna rusa tarbiyyar addini ce da al'adar Malam Bahaushe wacce ya gina akai tun fil azal, duk da yake suna yi da sunan faɗakarwa ko da sunan ilmantarwa ko da sunan raya al'adun Hausa. To amma shigar batsa, raye-rayen iskanci da sauran abubuwa waɗanda sun ci karo da al'ada, nuna rikice-rikicen aure wanda a ɗabi'a ba mu san su ba, irin mace ta ɗauki wuƙa ta kashe miji, wanda hakan ake zaton ya taimaka wajen yaɗuwar yawan kashe miji da ake samu a cikin mutane, kishiya ta ɗauki makami ta daɓa kishiyarta, da sauran abubuwa na cin zarafi wanda mace ka iya wa namiji, da miyagun ayyuka na daba waɗanda ake nuna a cikin fina-finan ko da sunan nishaɗantarwa ko faɗakarwa, duka ana ganin sun taka rawar gani wajen gurɓacewar tarbiyya. Kar ka kalli TikTok. Na'am, TikTok ya zo da abubuwa na ban mamaki wanda ya zarce tunanin 'yan fina-finan Hausa. Sai dai dama wanda ya koya wani sharri, idan ya zo zai fi shiga wurta. TikTok ba kowa ne ya haifar da wayewar raye-raye a TikTok ba irin 'yan fina-finan Hausa, domin da su ake koyi. Kusan 'yan TikTok kowanne ya zamanto kamar ka ce shi ma wani darakta ne na fina-finai, yana shirya wata, ya zama kamar Kannywood mai zaman kansa, yana ƙirƙirar bidiyoyi waɗanda za su ɗauki hankali, ko dai na raye da waƙe-waƙe ko barkwanci ko wasu abubuwa na iya shege waɗanda ba sa rasa munasaba da tasirantuwa da fina-finan Hausa. To ba irin wannan yanayin wata uwa ta tsinci 'yarta kawai kwatsam an ganta a talabijin tana gudanar da fina-finan Hausa. Haka ne ta yi mata da hankali, ta fito kuma ta nemi a cire 'yarta daga cikin fina-finai domin ba da izinin ta ta shiga ba, ko ba ta goyon bayan 'yarta ta yi wannan sana'a ta fina-finan Hausa.
Ni ce mahaifiyar Hassana Ibrahim Rano, wacce ta shiga fim Arewa 24 wanda ake kira Zaɓi Biyu, ake nuno ta a Zaɓi Biyu, take ansa Safiya. To ta je ta shiga fim ba da sani na ba, ba da yadda ta ba. Yadda mai suna Binta Ibrahim Rano ita ta je ta kai ta fim ɗin, ta ce ni na mutu aka ɗauke ta, ita ce uwarta, ita ce ubanta, ta ce tana hannunta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ta sa ta fim ɗin, ta ɗauke ta daga gabana. Shine na zo na tafi hedikwata ɗin na fim ɗin, na same su, na roƙe su kar su nuna min ‘'yata a duniya, suka ƙi, suka ɗauke ta suka nuna, suka ce za su kawo min ita, ba su kawo min ita ba. Suka zo su kaɗai gidan na ba tare da ita. Ni kuma ban yadda ba, har yau ina nan akan bakana, ba da yadda ta ba, ba da yadda ta ba, da sani na ba. Arzikinta yana gidan aure, arzikinta baya fim, kuma aure nake so ta yi ba fim ba. Na ɗau ƙorafi na kai Hisba Board na Sharaɗa, na ce don Allah don Annaba a bi min wannan, a ciro min ‘'yata daga fim, ba na so, ba da yadda ta ba. Na kai ƙorafin Binta, amma kes ɗin da aka ɗauko da za a yi min ba shi aka yi min ba. Haka na dawo gida na haƙura. To ga nambar waya na nan zan saka, kuma in ta ce an yi shira da ita, ta ce wai ni an shirya da ni, an daidaita, na yadda, har yau wallahi ban yadda ba.
Sai wa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka irin wannan abu ba abu ne mai sauƙi ba ga iyaye. Dukkan uba zai ji kaikayi a ci yarsa ce ta tsinci kanta a wannan yanayi. Ka kamanta cewa yarka ce, bayan ka gama mata tarbiyya, kwatsam ka ji an ce ta shiga cikin fina-finan Hausa. Duk da yake wani lokacin iyayen da su suke ba da ƙofar da 'ya'yansu ya shiga fina-finan Hausa ta dalilin sakaci a wajen tarbiyya. Da haka muna kira ga su waɗannan jagorori na fina-finan Hausa su gaggauta korarta tare da ɗaukar mataki na doka akan dukkan wanda ya shiga da ita cikin fina-finan, domin ba da izinin iyayenta ta shigo ba. Kamar da muke kira ga hukumar Hizba da ta shiga tsakani, domin kuwa duk uban da ya fito ya nuna haka kuma ɗan nasa ya ci gaba da kangara, to fa hukuma yana da kyau Ta shiga, wato ta bi hanyar da ta dace domin ladabtar da ita wannan ya, a nuna mata hanyar da ta ɗauko ba mai ɓullewa ba ce, sa'in sane da iyayenta. Ba na ji a cikin 'yan fina-finan Hausa akwai wanda ya kangarewa iyayensa ya shiga cikin fina-finan kuma a ce zai yi kyakkyawan ƙarshe. Duk da yake shi kansa shiga cikin fim yana kunshe da abubuwa waɗanda za su iya janyo mutum fushin Allah saboda wasu abubuwa na kangara da suke, amma ba zai yiwu a ce komai a ciki mara kyau suke ba, ba kuma za a kuɗin goro a ce kowa a cikin su ainihin ba akan ba na kirki bane ba. A'a, ita kanta hanya ce akwai ƙura a cikinta. Da wannan muke kira ga su waɗannan shugabanni, lallai ne su ji wannan kira, a gaggauta dakatar da ita wannan yarinya. Amma iyayenta, shawarar da muke ba su, idan an da musu da yarsu, to su gaggauta duba wanda ya dace kawai su aurar da ita. Wannan shine kawai zai kawo ƙarshen wannan gwaje-gwajen tsakaninta da su, tsakanin gidansu da ita wannan masana'anta ta fina-finan Hausa.
Wani fina-finan, kamar yadda Malam ya faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da 'ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu ɗan fim mun yadda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo wannan abin cikin gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hisba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwa. Amma fa abin da na sani shine mafiya shahara.
Wato jama'a, ku tsaya ku fahimci wasu abubuwa. Amdaz, abin da kai, Allah ya saka maka da alkhairi. Abu ne wanda an yi mamaki da aka ji ya fito daga bakinka. Da mu da muke fitowa muke ta yaƙi, muke cewa ana kaza ana kaza, cewa ake a'a hassada muke yi, neman ɗaukaka muke yi, kaza da kaza da kaza da kaza. Wato jama'a, ina so ku fahimci cewa wannan dalilin yasa mutanen nan ba su da abin da za su iya faɗa su kare kansu. Shi yasa suka dinga kwana suke cewa ba a gayyace su da takarda ba. Dama ba mutanen kirki ba ne. Kuma kamar yadda muka faɗa a bidiyon baya, duk wani mutumin da ya san ɗan mutunci ne shi, ya san darajar addini, ya san darajar malamai magada annabawa. Kai Daurawa bai sai kira ka ce ba a gayyace ka takarda ba. Na farko kenan. Na biyu, kuka ji bidiyon da Amdaz sai akwai gun da yake cewa Malam Daurawa ya bada dama duk mai magana ya suka wakilta ya suka ce yayi magana. A matsayinsu na wa'anda suka je sun amsa kira, mun ji daɗin abin da suka yi, sun karrama malami. So amma ba su da abun faɗa, kuma ba su da wata kalma da za su kare kansu akan fim, saboda ita gundarin haramun ce. Amdaz ya tashi ya yi magana, ya faɗa abubuwan da ake, billahi lazi a abin da ake ya saka ya bai faɗa ba. Ai a nemi bidiyon mu, ai mu muka faɗa abin da muke ake. Ni na gaya muku, a industry nan zaka iya samun mace ƙwaya ɗaya ana cinta ta baya, tana luwaɗi kenan, tana lesbian da mace yar uwarta, tana shaye-shaye, a fake da shan shisha a zuba wiwi, tana kisa, in ta ciki za ta iya zubarwa. Kai, na rantse da Allah, in ni duk uban da ya fasa kai ni kotu, Allah ya tsina. Idan duk ni in aka kai ni kotu, kun san me zan yi? Billahi lazi sai na kira sunan mutum. Akwai ƴan luwaɗi kuma ni na san su, kuma a gaban alƙalin zan ɗaga Alkur'ani in rantse cewa wane yana luwaɗi. Idan uwarsa ta haife da jini, shi ma ya je ya alola ya ɗaga Alkur'ani ya ce ƙarya nake, bai taɓa yi ba. Ina jira ni ma a kawo min sammacin, ba takardar kotu wace ko ta wasu ka turo min sai na je. Na rantse da Allah, akwai mutumin da sai na kira sunansa. Akwai matan da zan ambaci sunan mace in ce tana lesbian, idan ta ce ba ta yi, ba ta maɗugo ko ba ta zina, billahi lazi zan rantse da Alkur'ani tana yi. Idan akwai yadda ta haifi kuma in na faɗi sunan ki ce ba ki yi. Ba yanzu an ce wai sai ya ambaci suna bane, ko kuma wani ya kawo takardar kotu ɗan wahala ma irin ka wai an ɓata maka suna. Islamiyya ce, islamiyya ce. Duk uban da ke harkar nan ya san haramun haramun ce. Halak na matsayin shi na halak, haram na matsayin ta na haram. Kawai dai kowane ɗan adam da ka gani ajizi ne kuma mai laifi ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara kawai. Dukkanmu masu laifi ne, babu wanda zai ce maka 100% shi mutumin kirki ne. Sai sa ni ban taɓa fitowa na ce muku ni mutumin kirki ba, ni ma ɗan iska ne. Yauwa, amma muna ƙoƙari mu dinga kyautata zato, muna abubuwan alkhairi, saboda mun san mu masu laifi ne, muna neman kusanci da Ubangijinmu. Amma Amdaz, ba kotu ba, ko ina zai aje, kuma da mu za a je kotun. Da Allah, ran da za a je kotun, ni ma za a ganni a kotun. Uban da bai buga ni a kotu ba, Allah ya tsine mai albarka. An faɗa akwai wanda suke luwaɗi, akwai kuma 'yan lesbian. Duk wanda bai kai mu kotu ba, Allah ya tsine mai albarka. Kuma yana ambaci sunan mutum in rantse da Alkur'ani, wane na lesbian, wacce na kaza. Duk uban da ya isa shi ma in na kira sunan shi ya zo ya rantse da Alkur'ani a gaban alkali ya yi alola. Idan ya rantse da Alkur'ani baya yi, to ni na yadda duk hukuncin da kotu za ta mun ta mun. Na faɗa, Wallahi na faɗa.